Sunana Haidar. Yau ita ce ranar ɗaurin aurena, wacce ta zama min rana mafi tsayi a tarihin rayuwata.
Kar a raba mu, kar a raba ma a kwana ɗaya. Kar a jikan mu, kar a jikan ma a
Kadda ya ce wayannan ɗaurin auren suka zo. Ba su san an ce sai bayan sallar Juma'a ba?
Zo sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
Economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Sunana Haidar. Yau ita ce ranar ɗaurin aurena, wacce ta zama min rana mafi tsayi a tarihin rayuwata.
Kar a raba mu, kar a raba ma a kwana ɗaya. Kar a jikan mu, kar a jikan ma a
Kadda ya ce wayannan ɗaurin auren suka zo. Ba su san an ce sai bayan sallar Juma'a ba? Amma bari in ji. Salamu alaikum. Ah, yalla bai. Kanka ya daɗe.
A Musa, barka dai.
Kuna lafiya? Lafiya da yarin gari?
Eh to, lafiya ba lafiya ba.
To bari mu shiga ciki ko?
Ah, ba sai mun shiga ciki ba.
To bari in ɗauko shimfiɗa.
Haka ya zamto darasi so gare ni jarabta me zai sa a raba ni da ke in aka yi waƙa illa ki sanar musu ni ne.
Yalla bai, na yi ne.
Lafiya lau.
Na gajiya. Yalla bai, ai da ka yi ce in zo kawai, ai zai fi daɗi a ce ni ne na je.
Magana ce take buƙatar lalle in zo.
To.
Wato maganar na farko dai ina ɗanka.
Yawwa, gashi bai nisa ba, bari in kira shi.
Mujarrabi yau na faɗa tunanina, ya zana yi in gyara duka laifina? So baya uzuri wai ko dan gyara kalamaina. In ya kama sai dai mutuwa a yaban kwana so.
Hello? Yawwa, ka yi nisa ne? To ka zo yanzu nan, ina jiran ka ƙofar gida.
Na zo lafiya kuwa? Ba damuwa, ga nan zuwa. Eh, yanzu yanzu ga nan dawowa, yanzu zan zo, dama na dan yanzu zan zo, yanzu zan zo.
Eh.
Sona da zafi, ya zan na gane taushi da ɗanɗanon soyayya, ya zan na gane sauƙi da daɗin soyayya. Kullum jiki gayan yake, rayuwa faɗin take so.
To yanzu ma dai zan iya tattauna magana da kai kafin ɗan naka ya zo.
To. To.
Maganar auren nan ne tsakanin ɗanka da Mabaruka.
Na'am.
Nake so ka umarci ɗanka ya janye a ɗaura auren nan da ɗana.
Ranka ya daɗe, ka duba invitation ɗin, ka ga lokacin ɗaura auren?
To ai dalilin da ya sa ma kenan na ce bari in samu ko in zo kafin lokacin. Saboda ɗana ya kamata a ɗaura auren nan ba da ɗanka ba.
To ɗana ya maka laifi ne, ranka ya daɗe?
Babu wani laifi da ya min. Kawai dai abin da ke faruwa shine ni fa ɗana da abin da yake so sai inda ƙarfi na ƙare a kai. Sannan kuma na duba cewa yarinyar nan ma kusan mu mun fi dangantaka da ita akan ku. Ka gane ai.
Ki sanar musu ni ne zaɓi, ba za ki rabo da ni ba. Numfashi na da ke
Hello, gani nan ina kan hanya fa, ina kan hanya.
Ba sai ka zo ba, kai zaman ka kawai. Kai ba wani abu, ba komai, ba wani abu ne kawai, kai zaman ka tafi harkar ka kawai.
Sanki yana nan, yana cikin.
To ranka ya daɗe.
Na'am.
A harka ta rayuwa ina ƙarƙashin ka.
Na'am.
Kuma baka taɓa cewa nema laifi ba.
Haka ne.
Nema kuma ban yi kuka da kai ba.
Haka ne.
Yanzu wannan rigima da a ce ɗana ne da ɗan wani daban suke rigimar nan, ka isa ka ce ɗana ya bari kuma dole ya bari.
Haka ne.
Amma tun da yanzu ɗana ne kake son ya bari ɗanka ya aura, ba zai taɓa yiwuwa ba.
To ko ina tabbatar maka da cewa wannan shine mafi girman kuskure da zaka yi. Saboda idan baka amince da wannan ba, ina tabbatar maka da cewa na farko tukunna zan raba ka da aikin nan don zan sauke ka. Na biyu, duk wani tallafi da kake tunani zan janye, sannan kuma sai na bi kowace hanya da zan bi in tabbatar da cewa ka tagayyara, ka shiga matsalar rayuwa.
To ranka ya daɗe, wannan matakin da za ka ɗauka, kafin ka ɗauke shi mutane da yawa a duniya sun ɗauka ba su kai labari ba. Saboda haka in dai dan wannan ne, abin duk da za ka ɗauka, ni da kaina ma zan kawo maka takardar barin aikin.
Haka ka ce?
Eh, ƙwarai.
To shikenan. Za ka zo da dawowa.
Eh?
Za ka zo da dawowa.
To kuma yana bai kai kuma sai ka jira Allah ka ga abin da zai yi.
Ina so in tabbatar maka da cewa wannan auren ba da shi kake tutiya akai ba?
Eh.
To sai in ga da za a yi a ɗaura.
To za ka gani.
Eh. Kuma maganar Allah da kake, ai tunda Allah ya bani iko na zo hannan ne maka wannan bayani, ai zance ya ƙare.
A iko fa Allah yana bayarwa wanda ya ga dama kawai. Iya abin da ya baka kenan kawai, amma kar ka ɗauka cewa ya baka ikon yin komai.
Shikenan. Allah ya kai mu.
Haka kawai kai kenan ka rusa ɗana kai ka gina naka? A ina aka taɓa yin wannan a duniya?
Raba ni da ke ba.
Idan har kina so ki cika burinki a wannan rana, to ya zama dole sai kin yi abin da na ci. Zan tura miki location ɗin inda yake ta WhatsApp. Ki tabbatar kin yi abin da ya kamata a daidai. Na san kin daɗe da burin mallakan ɗan uwana a rayuwarki. To ina so ki sani, wannan shine ranar ki ta farko kuma shine ranar ki ta ƙarshe. Idan har kika bari ya kuɓuce miki, to har abada kin yi asararsa. Wannan kuma ya rage naki. Ni dai nawa shawara ne.
Sona da faɗi, yana da daɗi, yana da girma,
Malam, ina abincin mu ne?
Abincin me?
Kuɗin da na baka yanzu, na kai su.
A to kai da na gaya ma ko ni ba zai ishe ni ba, kuma sai in so Indomie bi ba ta ishe ni ba. Ni kaina yanzu da ka gani, wallahi Allah.
Ban gane ba za su ishe ka ba. Ba kuɗin ka siyo mana abinci zuwa kai ka cinye kenan.
Dan kaɗan na je na shafa, wallahi yunwa ma nake ji yanzu, ita ta da ni gurin nan, Allah.
Hello Yasir.
Hello Na'ima.
Kana ina ne? Wani abin kake yi?
Wallahi ga nan wannan ya zo ya sa mutane aiki tun ɗazu ya tafi ya bar mu a gurin nan.
To. To shikenan.
A ke ɗan dakata, ɗan tsaya mana. Menene? In dai samun kuɗi ne ba na tafi na ban mai aikinsa ba, dama dole ne ko me?
Dama can wani ɗan aiki ne na samu wanda zaka ɗan samu na kati. Amma kuma tunda kana busy to shikenan, ba matsala.
Aikinsa na me? Ni malama ki faɗa mun wani abu ne za a miki, kawai ki faɗa mun, zan iya barin aikin nasa na je na yi.
To shikenan, yayi, ba damuwa. Da ka yi wa kanka da 200,000 ya wuce ka. Shikenan, yanzu zan tura maka address ɗin inda zaka zo ka same ni.
Ok, na gane, ba matsala.
Ka hanzarta yanzu da Allah.
Ba nan zuwa yanzu.
To shikenan.
Wannan ka san me zai faru? Dan zauna a nan gurin ka jira ni, bara dan je ka so da Allah dan buga manyan kuɗaɗe ne.
Kai ai duk wata harƙalla tare za a je a yi ta. Ba wani ka je ka dawo, muna nan tare da kai ka ce za ka tafi. Ai ko ina za ka tare za mu tafi.
To ai ni ma ba tafiya za ku yi ku bani a nan ba, kafa ku kafa ta.
Kamar ya mu tafi tare malam, zama za ka yi a nan gurin ka kula mana da nan gurin. Idan ka tafi kuma na rantsa da girman Allah sai na maganin ka. Kowaye sai ana na ragargaje ka, sai na ragargaje ko shi haidar din ne. Allah ta so mu je.
Wallahi Allah idan ba ku dawo da wuri ba ni ma barin gurin nan. Zan zo in zauna ne in ta zama ni ina zama da kujeru, ba zai yiwu ba. Ni ma gaba danna ta kawai zan tashi in ware.
Binta! Binta!
Na'am, ya aka yi?
Tambaya ma kike ya aka yi?
A'a, Ogasa.
Ya aka yi haka kike tambaya ta ya aka yi?
To, wannan kira naka kamar tashin duniya.
Yo ba dole ne kira ki ba, kin banni hangare hasiya uwar hamma nake, kin banni da yunwa, kin gama breakfast ɗin nan ko yaya?
Yana wuta ne sai.
Haba Binta. Me haka? Kin manta wace rana ne?
Wace rana ma?
Yau Juma'a. Kin san muna tafiya masallaci da wuri. Zan je gidan Maryam. Mu haɗu da Alhaji Adnan mu tafi masallaci kamar yadda muka saba. Shine sai ki bani har yanzu baki bani abin karya kin sallame ni ba, balle in tashi in karya in tafi.
Na faɗa maka ba wannan gas ɗin fa mai cin lita 4 ne, 6 ne fa. Saboda Allah da Annabi kuma sai ka bani in ta fama ina ta wahala, ka bani da hayaƙi da gawayi ina ta fama. Dan Allah dan Annabi ka daure. Ka sai min gas ɗin nan da kirki in rabu da wannan.
Yanzu saboda Allah Binta, dan babu wai gas a cikin gidan nan, shine ba za ki bani abin karya da wuri ba? Eh?
Haba dan Allah dan Annabi, kai ka fi kowa sanin wahalar da ake kafin gawayi ikama. Wallahi sai ka jira, gaskiyar magana kenan, sai ka jira.
Binta, bari mai da ke baya. Kin manta sanda na aure ki? Ba gawayi ko gas ake amfani da shi ba, da kara ake amfani. Shine yanzu kin samu dama shine za ki yi wannan?
Awwal.
Binta.
Gidanku daban, gidanmu daban, kuma wannan gidan miji ne, don haka dole in ga canji. Wai baka ganin zamani? Komai ya canja ne, komai na zamani ake yi. Yanzu fa a gidan miji nake fa. Ba a gidan kara nake ba, ko kuma kana tunanin zan yi girki da kara. Ka duba inda ka ajiye ni. A na me za ka yi min zancen wani kara? Ya riga ya wuce, kan fa mage ya waye fa.
Na ga alama.
A ta. Tsakani da Allah da Annabi, kawai daga maka dan maganan nan da bai kai ya kawo ba, sai ka hau cin mutunci ta inda kake shiga ba ta nan kake fita ba, ka ɗauko dangi na tun da nan ka farko har na ƙarshe kai cin mutunci. To, shikenan, ya yi daidai. Allah ya huci zuciyarka. Ka je jira dai kaɗan. Zan kawo maka abin karyawarka. Kwantar da hankalinka, bari in je in ƙarasa. Bari in je.
In kin bari kuma yunwa ta lahanta ni shikenan sai in fita haka.
Ah, yaushe.
Zan raba ka da aikin nan don zan sauke ka. Na biyu, Duk wani tallafi da kake tunani zan janye, sannan kuma sai na bi kowace hanya da zan bi in tabbatar da cewa ka tagayyara.
Alhaji, bakin nama har sun tafi ne?
Sun tafi.
To dai, Alhaji, ai ba zan tambayi dalilin fashinka ba. Duk abin da kuke tauna da uban gidanka duk naji. Yanzu saboda Allah Alhaji, saboda auren Haidar sai ka nemi ka tarwatsa rayuwarmu, ka wulaƙanta mu. Ni fa akan ka rayuwarmu ta tarwatse ko ta lalace. Wallahi gwara a fasa auren yoga mata na a gari birjik sai wanda ya zaɓa. Gaskiya ba zan yarda rayuwarmu ta lalace akan aurensa ba.
To, wannan abin da kike yi ba wani sabon abu bane, ba kuma wani abin mamaki bane. Yawancin ku mata ba ku da hankali. Don haka dan kin fa, amma duk da haka ne miki kashe dai, wannan ba muryar da ya kamata a ji ta daga wajenki bane. Ba ki da matsayin da za ki tsaya ki ta kace na ce akan wannan al'amarin. Na farko dai ke kanki da zan aure ki ba abin da ba a faɗa ba, da na daka ta wannan da yanzu ba ke ce a nan gidan ba. Kuma shi wannan yaro in ya auri matar shi ne zai zauna da ita ko ke ce za ki zauna da ita? Me ya miki zafi? Yaro yana son ta, tana son sa, iyayenta sun yarda, to me yana ke kuma?
Gaskiya Alhaji, in fito maka a mutum bana son auren nan wallahi.
To shikenan, kaddara ba kya so din, sai kuma Allah yana so, to sai ki ga yadda za a yi. Na Allah za a yi ko naki za a yi saboda kin isa. Saboda kan sake jin wannan magana daga bakinki, ba matsayinki ba ne. Ke kanki umarni na kike jira. Saboda haka babu abin da zai hana wannan yaron ya aure ta sai wata kaddara daga Rabbil Izzati, kuma bana fatanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida.
Wallahi ina yarda Allah ya tsine mu albarka.
Allah dan annabi kai haƙuri.
Ya ina tafiya zaka zo ka bugan mota sannan ka fito ka ce zaka ba haƙuri. Kai ka san wani abin da ba zai yi bane.
Wallahi ban san da cewa zan mata adi ba, kai haƙuri.
To wallahi sai dai hukuma ta raba mu.
Hukuma kuma?
Hukuma ce za ta raba mu.
Yau ita ce ranar ɗaurin aure na, wacce ta zama min rana mafi tsayi a tarihin rayuwata.
Nawa ne kuɗin gyaran naka?
Zaka biya ne?
Nawa ne?
Zaka biya? To sai dai ka biyo ni mu ɗau motar nan mu je gurin masu gyaran. Idan suka duba suka ga ɓarnar da ka tafka mun suka faɗi kuɗin, sai ka cire kuma ka biya.
Wallahi akwai inda zan je, ina da uzuri, dan Allah ka taimaka ka gaya mana da ba da faɗi. Ina da Allah ka yi haƙuri. Wallahi ina da uzuri.
Idan muka je kai wallahi hukuma zan kira. In ya so idan muka je can sai ka faɗa musu cewa kana da uzuri. Gwara su zo su tattara mu gaba ɗaya su je su tafi da mu.
Shikenan. Yanzu gaya min nawa ne kuɗin gyaran ko nawa ne zan
Ni ina zan san nawa ne. Ɗaukar motar zamu mu je gurin masu gyaran su duba ɓarnar da ka tafka mun su faɗa ma kuɗi kuma ka biya.
Kin sauya ni, kin sauya na kwana ɗaya, zo sai ta ni, zo sai ta na kwana ɗaya. Kar ki guje min.
Allah ku yi haƙuri mana, faɗa akan titi a sanyin safiyan nan ba abu ne mai yiwuwa ba.
To baki san me aka yi ba ki zo ki ce wani faɗa bai kamance mu ba.
Wa nake gani kaman Haidar kuma?
Bili, ina kika shiga kwana biyu dama kina nan?
Wa me ke faruwa ne Haidar?
Wallahi na ɗan zo wucewa ne sai muka ɗan yi wannan kin ga na ɗan yi masa ta'adi shine yake magana sai an biya shi wallahi. To na ce kuma ya faɗi kuɗin shine yace sai dai mu je gurin mai gyara.
Gurin mai gyara za mu je, idan ya duba ya faɗa sai a biya.
To ba za a biya ba kuma ba za a je wurin mai gyaran ba, duk abin da ka ji za ka iya yi ka yi.
Ba za a biya kuɗin gyaran ba?
Ba za a biya kuɗin
To wallahi sai an biya ni. Ah! Kai!
Bili!
Kai! Ni kika mara?
An mare ka mara mutunci, ka je duk abin da za ka yi.
Na rantse da Allah za ki san wa kika mara. Kin taro masu baki da 'yan wasa.
Kaiwa.
Za ki gani. Za ki ga abin da zai faru, za ki san wa kika mara.
Binta, kina ina?
Me yake faruwa?
Dan Allah maza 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 ki zo. Ki zo, gida ya rikice.
To Hajiya, dama ai gida.
Kin ga ba magana ce wadda za mu yi ta a waya ba. Kawai tun da ba nisa ne da ke ba, kawai ki zo gida mai magana. To shikenan, sai kin taho.
Umma.
Na'am, Na'ima.
Umma, da izinin Ubangiji, wannan auren ba zai taɓa ya ɗauru ba. Muddin har game ɗin da na haɗa ya tafi kamar yadda nake so, to ba za a taɓa a yi auren nan ba. Idan kuma har an yi, to a yau ɗin nan zai sake ta.
Game? To gaya min, wannan wani irin game ne, Na'ima?
Umma, ki kwantar da hankalinki. Nan da an jima kaɗan za ki gani kuma za ki ji abin da yake za ta iya aikatawa.
Good. I trust you. Na yarda da ki.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi, wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne: akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan fiya wuta Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne, ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Lili Mandi. Wato har yanzu kina nan dai da wannan fusata take.
Ai kuma sai na gaba ɗaya ka canza. Kwata-kwata duk wannan jiji da kan daga gare ka da komai duk ka daina.
Ai mu yanzu na ajiye komai, babu duk wannan yanzu, ai kin san ba zai yiwu ba a halin da ake ciki. Yanzu na canza komai da komai.
Amma gaskiya ni dai baka kyauta min ba.
Saboda me?
A to saboda ka san zaka daina, amma kuma shine ni baka neme ni ba.
Ba haka ba ne, kin san komai shi na rayuwa canzawa yake.
Ban taɓa tunanin zan ƙara haɗuwa da kai ba, Haidar. Sai gashi a yanzu mun haɗu. Amma na yi baƙin cikin rabuwa da kai. Amma dai ka san har yanzu ina son ka ko?
Da gaske?
Sosai ma. Ka san har yanzu zuciya yana ƙaunar ka. Kuma har yanzu ban manta da rayuwar da muka yi da kai a baya.
Haka ya zamto darasi so gare ni.
Ina godiya sosai, na kuma ji daɗin wannan aikin yadda ya kasance. Idan har akwai wani abu, next time zan ƙara neman ku.
Ina godiya, Hajjaju. Sai dai kuma kuɗin da kika sa ba zai wani ɗaukar suna sannan kuma a yi gyaran ɓarnar da aka yi motar nan. Domin ɓarnar da aka yi a jikin motar na, Hajjaju, tana da mungun girma.
Shikenan, ba damuwa Garba. Zan ƙara maka ₦100,000 a cikin OPay ɗinka. Za ka gani.
Godiya nake, Hajjaju.
Yawwa Yasir, hotunan ka kai ma sun yi kyau sosai. Ka yi ƙoƙari ba. Aikinka ya yi kyau wallahi, kana ƙwarewa sosai. Sai dai ina wannan memory ɗin nan na Yaya Haidar wanda ya ɓata? Ka ce masa baka gan shi ba?
Ai na gan shi da ina so ma na bashi kayan sa.
A'a, ba bashi za ka yi ba, ni za ka ba. Kana ji? Kai ma yanzu zan tura maka wani abu a OPay ɗinka. Yasir, kana son kuɗi.
Aike kina ba da ne, amma shi kamar aiki ma ya kalle ka ce.
Hajjaju, ko na bai son kuɗi ne?
A'a to.
Ai sai dai in ba a zuba ba.
Ai na Yasir ko? Yauwa, kana ji? Da Allah ka tabbatar idan mun je gida ka ɗauko memory ɗin nan daga ni sai kai. Kar ka bari kowa ya gani, ka ɗauka ka bani. Domin akwai wasu hotuna ne wanda nake so in ajiye a ciki.
Babu wanda zai sani. Haba. Tunda kika biya wannan kuɗin, meye ba zan yi ba? Shi in aikin ma shi da muke mai aiki ma yana biyan mu ne.
Ka san ce ai a ranar biyan buƙata ba ya ƙi a mutu. Ni ko nawa ne zan iya bayarwa in dai buƙata ta za ta biya.
Ai ina mai tabbatar miki da cewa matuƙar zaki mi baki ba mu, to mu kuma za a zuba ta.
Binta, gidan nan fa ya rikice, akwai ƙura. Wallahi wallahi mutanen nan ba su bar Haidar haka ba. Ni na fara ma zargin cewa anya kuwa ba wani abu suka waɗannan ba.
Yau Hajiya, dama ke ma kin san ai ba za su bar shi haka kawai ba.
Hatta da shi ma fa alhajin fa gaba ɗaya fa kowa ya rikice. Har fa cewa min yake yi fa duk yanda zai yi sai ya ga an ɗaura auren nan, ko in mutu ko in rai.
Yawwa, na tura ma kuɗin. Eh, ka duba a gani. Ok, to normal.
Yasir, magana fa nake tema tun ɗazu fa, kana ji na kai mun shi.
To me kake so ne maka?
Ka sallame ni mana in tashi in tafi, ni ma na jima fa a gurin nan fa.
Ban gane ba, bashi ko tara?
Kamar ya bashi ko tara? Yanzu ka tafi ku je ku yi mu'amalar ku fa, zan awa ɗaya ina jiran ku a nan gurin, ka dawo ka wani ɗauko 1000 ka bani, me da ita to?
1000n da ka samu na baka? Mutum nawa ne suke zuwa suke yin ƙwarewa ki ɗauki 500 ko 200 a ba su? Kai kana zaune a nan gurin zan ɗauki 200 na baka? Kai ka ji wannan na rena hankalin?
Kai baka san me aka yi ba, kawai an ɗau kuɗi an baka ka ansa, ba za ka ce ka gode ba, za ka fara wani jiran kuɗi kake. To me za a ma? Ƙara ma za a yi? In baka gode ba me za a yi ma?
Kai kana fa shiga mun hanci da kuɗi ne ko?
Kai malam, da Allah ka tashi ka bari, da Allah kana ɓata mana, da Allah ina cin abinci, da Allah ka bari in huta mana da Allah. Dan kuma baka tashi ba, na rantsa da girman Allah 1000 ma sai na ƙwace, sai ka rasa ga baki ɗaya.
Ma, ni fa ina ga iya rura ma Baruka wuta ba zai sa a fasa wannan auren ba. Tunda kin ga yanzu ta je ta faɗa wa baba.
To yanzu menene abin yi? Kina ganin dai abin da abban ku ya ci.
To a shawarce mu tashi mu tafi gidansa Haidar mu wulaƙanta iyayensa. Wannan ne kaɗai zai sa a fasa auren.
To in mun je mu ce me aka yi mana da za mu je gidan?
Kin ji Umma.
Wallahi dukkin bikin canza. San ba kya son rigima. To rigima uban wa ta kashe? Ɗaukar kayansu za mu yi mayar musu, mu yayyaɓa musu magana, mu ci musu mutunci. Shine kawai zai sa a fasa auren.
Kuma fa haka ne, amma fa Haidar ɗin ya sake kawo wasu kayan fa.
Kar ki damu kawai. Bari na je na karɓi wurin kayan Mabaruka.
To yanzu Binta, a cikin malamanki da wasa ki haɗa ni wanda kika tabbatar da aikinsa kamar yankan wuƙa, sha yanzu magani yanzu.
Hajiya, su suka fi yawa ma.
To yanzu abin da nake so da ke Binta, ki taimake ni yadda Allah ya taimake ki. Ki je ki gabatar da buƙatata da kuma burina. Ni burina a fasa auren nan a yau ɗin nan.
Hajiya, ai akwai wani a nan kusa-kusa.
Yauwa.
Sai dai fa maganar kuɗi.
Ah, haba Hajiya. Ai adama da kullinta, ai abin nan sai na kasan kwano mai maiko. Ai adama da kullinta ce, ai baki da matsala in dai maganar kuɗi ne.
To.
In dai maganar kuɗi ne, yanzu abin da nake ciki ake ciki. Ina so bari in ɗauko miki kuɗi. Ke ko ma ki bani account ɗin kika in tura miki.
Kenan a wannan OPay ɗin zaki saka.
To zan baki 100,000 kuma zan baki 20,000 ki sa aljihunki. Kya sha ruwa Hajiya, ki hau mota.
Eh, rige jeb jeb.
To ai shine ai.
Hajiya, ai wannan bayanin da tuntuni kin yi shi. Ai da tuni an gama an wuce gurin.
Haba kanwata, wallahi batan basira ne. Amma ba na haka ba ina. In dai buƙata za ta biya, ai da rai da rayuwa ba bakin komai suke ba.
Ba wani abu, ba komai.
To shikenan.
Komai zai wuce.
To kin san me za a yi? Bari in tura miki kuɗin. Ina wayar ta take ne?
Dadi, ni fa abin da nake gani kawai mu sa 'yan sanda su kama shi, su kama baban nasa. Kaga in ɗa da uba suna ɗaure, ai kaga aure ba zai yiwu ba. In ya so sai a tuhumi yaron da laifin cin zarafin da ya mun, shi kuma baban nasa a samu wani abu kawai a kala masa.
Ka gane, wato na yi nazari amma na ga hakan ba shi ba ne mafita. Saboda ko da ɗa da uba suna kulle, akwai waliyai, za a iya ɗaura aure. Abin da nake tunani shine a yi musu abin da ya fi hakan muni. Kuma ina nazari akan haka.
So baya uzuri wai ko dan gyara kalamai na. In ya kamari sai dai mutuwa.
Haidar, Dan Allah duk abin da zai faru, kar ka yi ƙoƙarin rabuwa da ni.
Haba Mabaruka, ki kwantar da hankalinki. Ni fa mallakin ki ne. Me zai sa na rabu da ke? Har abada ba dalilin da zai sa na rabu da ke, muna tare har abada, kin ji?
Dan Allah, kar ka yi nesa da ni.
Mabaruka, na tabbatar miki da abu ɗaya. Ni fa iya mutuwa ce kawai za ta iya shiga tsakani. Ko me zai faru, ko mai daɗi, ko mai wahala, ko mai tsanani, ko mai rintsi, ina tare da ke, ba zan taɓa rabuwa da ke. Promise you this.
So baya uzuri wai ko dan gyara kalamai na. In ya kamari sai dai mutuwa a yi ban kwana. So na da faɗi, yana da daɗi, yana da girma, yakan saka makaudi. Wani bai da daɗi mai cire.
Lafiya Na'ima? Ana cikin wannan cuɗa-cuɗa amma ki dariya ki kawai kike tun da garin Allah ya waye na ga kina ta wani irin farin ciki da annashuwa. Lafiya?
Ummanmu, kin dai sai gaba ɗaya duk wanda ke kin auren nan, duk gidan nan babu wanda ya kai ni ƙiyayya auren nan.
Eh, kuma haka ne fa. To ya aka yi? Allah Na'ima.
Umma, burinmu ne zai cika. Kin san menene? Wani tsari muka haɗa.
Yawwa.
Kuma aikin yana yi yadda auren nan kamar an watsa shi an gama.
Allah Na'ima.
Nan da lokaci kaɗan za a tarwatsa auren nan, nan da wasu 'yan mintuttuka auren nan ya tarwatse ya ƙare.
Wayyo Allah daɗi kashe ni. Allah.
Barka.
Mene? Bar me?
Aka ce barka.
An gaya muku cewa nan gidan 'ya'yan arna ne da za ku shigo mana cikin gida babu sallama?
A kika sani ko sun ɗauka mu ma tubabbin ne?
Na ga alama.
To, da me kuka zo? Me ya kawo ku?
To ai duk mai hankali ya san wannan zuwan da muka yi ba na lafiya ba ne ba.
Eh, haka ne.
Tun da kan dama da sauƙi.
To bari in gaya miki. Wallahi daɗina da gobe saurin zuwa. Ai dama ina jiran ku kuma na tanada muku wannan zuwan. Duk abin da kuka zo da shi, wallahi ni daidai nake da ku.
Kwarai.
Eh, tsiya da talauci ta kare muku a nan da kuka kasa siyan rigar arziki ku kai wa surukarku ta sa ɗanku ya fita kunya.
Ke! Na rantse da girman Allah Na'ima ba ta da kirki. Za ki tambaya, ke za ki shigo a cikin gidan mu kina nuna uwata da yatsa?
Kuna ji na dai gargaɗi na farko kuma na ƙarshe. Tun farko ku gaya mu matsiyacin ɗanku ya fita daga sabgar mu. Ƙwarai kuwa.
Na rantse miki da girman Allah, Hassana kike ko Husaina, ni da ke gani idan ba mun zage mun da ku a gidan nan ba Allah ya tsina. Sai me? Ai mun ga kalan
Mu ba za mu yar mu ba za ta saka wannan tsinannen kayan ba, domin Allah ya mana arzikin da za mu sai mata wanda ya fi wannan. Ba wannan tsinannen kayan da kuka ɗebo kuka kawo mana ba. Sai ka ce wanda aka ɗebo daga bakin kura.
Zo mu
Mama.
Girman asiri. Allah ya sa
Sai da muka kalle ta muka ga alamun matsiya ne tukuna muka ba ta wannan kayan muka saka. Wallahi mama, na rantse da Allah mama zan mu ware wallahi.
Ga ta nan kamar bukka. Yo ai kalan zaren kalan kayan.
Idan ba mu sace ki ba a gidan nan. Ta wani haka kun kin kin kin.
Yar bakinta za mu ɗauka mu sace. Za ta dawo ne.
Iska ce.
Wallahi iska ce. Me a cikin tamban da kashi? Zauna, zauna, kwantar da hankalinki zauna. Wannan ɗan iskan ɗan ya ja mana.
Ba zan so miki maganin ki ba ke ma.
To, ai ni ko na sha ba abin da sa. Na'ima!
Na'am.
Wannan ya ja mana bala'i.
Wallahi.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin.
Yanzu na fahimci iya ni da kai ne kawai muke son auren nan.
Haka dama abin yake. Amma wannan ba matsala ba ce, shi dama abu mai kyau ko abin da zai lasting. Iya adadin ƙalubalen da ka fuskanta a cikinsa iya nisan da kuma kyan abu yake yi, kin ji? Kada wannan ya dame ki.
A taya ni murna da samun ka.
Ko kowa ya so ko kowa kar ya so. Wannan ba wani abu ba ne. Matuƙar muna son juna. Sannan ina da bakin ɗin babana, ke ma kina da bakin ɗin babanki. Ba mu da problem.
Ki sanar musu ni ne za Ba za ki rabo.
An yi dariya to. Ƙara mu. Ƙara. Dan buɗa mu. Hello Na'ima. Ya aka yi?
Umma mu ta ce duk abin da kake ka bari ka zo gida, tana neman ka.
Me ya faru?
A ko ma menene, in ka zo ai sai ka ji ka tambaye ta.
Amma dai ba wata matsala ba ce ko?
Zo ki ji kaina ungwa ga rayuwata. Duk faɗin gari ke ce ɗai.
Hello? Kamar fa da akwai damuwa.
Wani abu ne ya faru?
Mama ce take kira na kuma na jin muryar Na'ima a kamar a kausashe haka, kamar dai akwai abin da ke faruwa ba daidai ba. Amma ba wani abu da ke kwantar da hankali ki, zan je yanzu na zan ɗauki ni. Hmm?
Suna da faɗi, yana da daɗi, yana da girma, yakan saka makaudi. Wani bai da daɗi, mai cire nishaɗi, bai da sauƙi, suna da zafi. Ya zan na gane taushi da ɗanɗanon soyayya? Ya zan na gane sauƙi da daɗin soyayya? Kullum jiki.
Mama, lafiya ne? Lafiya ne na ganki haka? Na'ima, me yake faruwa ne haka kika kira ni ke kiran gaggawa? Wani abu ne yake faruwa?
Yaya, wannan kuma tambayan ai yan uwan mabaruka za ka yi ma. Tunda har suka samu daman da za su shigo cikin gidan nan su ciwo mahaifiyar mutunci. Ha.
Amma dai banda mabarukan aka zo.
Kaga Haidar, duk abin da za a zo a yi min a gidan nan kai ne sila, kai ka saka.
Saboda babu matar da za ta zo cikin gidan nan ko ta sha giyar wake, ni Baraka ta zo ta ci min mutunci ta fita lafiya. Wallahi ba a yi ta ba. Ka duba ka ga yadda suka damun da kayan nan, suka damun da shi, suka ci min mutunci. Kan ban da ɗan kuka mai ja uwarsa jifa, wallahi babu matar da za ta zo ta yi min wannan kankanci. Alheri fa na kai, amma ka damun da shi saboda shaidanu ne su.
To ai mama, ba laifin Mabaruka ba ne, laifin danginta ne. Kuma tsakani da Allah mama, wannan kayan a ce shine kayan da amarya za ta sa amarya mama ranar juna, wallahi ni amma ki haƙuri. Amma dai kayan ne wallahi ba su yi ba mama dai tsakani da Allah, amma ka san ku iyaye abin da kuka gano shi yaro ba zai iya ganowa ba. Amma dai wallahi kayan ba su cancanta ba. Kuma ita Mabaruka ba ita ce mai laifi ba, ita da aka kai kayan ma ita ta yi ba damuwa, ta yi za ta sa shi a haka mama. Wanda da mutum bai ba so ai ya haƙuri. Wannan duk kin sani dangin ta ba san auren nan, ke ma kamar da duk ba san auren nan. Komai zai iya faruwa, ba abin da ba za su iya yi ba, ko Na'ima duk ba sa so. Kuma mama haka abin nan yake dai, ko mu ne kawai dai ba ya haƙuri a dinga kai zuciya nesa mama.
Wallahi tun da aka fara magana auren nan raina bai taɓa ɓaci irin na yau ba. A zuwa ƙanƙanci, ai man ƙanƙanci har gida, amma ko a jikinka?
Ni a wallahi na ji a jikina. Wallahi dan Allah da Annabi, wallahi ai ban san ranki ya ɓaci, ban san ranki zai ɓaci haka ba mama, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Auren nan fa ni wallahi mama, in dai kina faɗa irin waɗannan maganganun, in ban da ya kasance yau ce ranar ɗaurin auren nan, yau za a ɗora, wallahi mama zan iya fasawa. Ni ai farin cikin ki ya fi min komai. Ya za mutum ya aure iyayensa ba tare da son da yadda da amincewa iyayen mutum ba, ba zai yiwu ba. Ki haƙuri dan Allah mama, ki daina faɗa irin wannan. Wallahi Allah ban ji daɗi ba. Dan Allah ki haƙuri.
Kawai abin da danginta suke yi kawai ni dai bai kwanta min ba. Ni burina a duniya kamar kowace uwa, na fi son a ce kai ɗin nan kai ne ɗa na gari, kuma kai abin da ake so a lokacin da ake so. Madadin abin da ake min ya dame ka, sai baka ganin ma abin da ake min, sai dangin matarka kake gani, baka ganin laifinsu.
Ni dangin matata, dangi ni wallahi ban zaɓe su ba. Ni ma ba su ƙyale ni ba mama, wallahi ban zaɓe dangin matata ba. Dan Allah ni ki daina magana dangin ni, ita kawai yarinyar nake dubawa, amma kuma ita ma wallahi in banda bikin nan ya zo mama, ni ban ga abin wani wahalar da kai ba, sai a fasa ba. Ya mutum zai je aure wanda iyayensa ba sa so? Ba zai yiwu ba mama.
Ka ga Haidar, ka ga Haidar, ni ban ce ba na son ta ba. Kaka kai nan inda Allah bai kai ni ba. Tunda ka ce kana son ta, ka ji ka gani, je ka aure ta, babu ruwana. Ku je ku yi zaman ku, ba dai ka zaɓi matarka ba a kaina, to shikenan ku je ku yi auren ku, babu ruwana ni. Gayi nan Allah ya sa shi sa aka ce ko kana gudu haifi ka yar. Ga kanwarka nan. An ban huta a jikinka ba, zan huta a jikinta, tunda ni na tabbatar da ba za ta bi zaɓin ranta ba, zaɓi na ta so, kuma dole za ta bi biyayya a gare ni.
Mama, wallahi Allah zan kasance mai miki biyayya a koda yaushe. Wannan Na'ima da kike gani ita munafuka ce, na rantsi da Allah mama. Wallahi Allah duk munafunci ne wannan abin da take, shi yasa ki zaman gidan nata mijin. Sai zuga ki take tana ta yin abin da ba zai, yarinya bata ji ba bata gani ba, ta je can ta kullo munafunci, ta je nan ta kullo munafunci. Duk ba irin su ne masu wannan ugu ba. Wallahi mama laifin ta ne, amma dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki daina magana wai wannan, ni sai in dinga jin ba daɗi mama. Saboda mama ki riga fa kin sani aure na da yarinyar nan kwata kwata ba zai albarka ba in dai ba da son ki akai ba. Kin fa san wannan, ita ma sanin hakan ne yasa take ta wannan zakalkalewar. Da ki haƙuri, ki haƙuri.
To kaga ni ka kai min wani daɗin baki da na so da kan na so, me zai sauya? Tun da dai ita ka zaɓa kuma kake santa, to ba shi kenan ba.
Kina magana ita na zaɓa, kina magana ita ya za in zaɓi, wai ya za in zaɓi mace wai budurwa wai in babba ta? Ba fa yanda za na zaɓi wata can bare na ba. In kika ce a fasa, fasawa za a yi kawai. In ba kya so ni ki ce a fasa kawai. In ba kya so ki ce a fasa, in kika ce a fasa, fasawa zan yi kawai.
Kaga Aliyu, ni ba ban ce ba na son ta ba. Danginta ne suka jawo duk abin da ake yi, duk rashin mutuncin da ake yi a can suke yi, amma sai da aka zo kafa da kafa, ni Baraka aka zo kafa da kafa wai a cikin gidan da za a ci min mutunci a kan nawa, kuma alheri ba mugunta ba.
Ki haƙuri, ki haƙuri. Wallahi da munafukai a tsakiya ne, ki haƙuri. Kuma Allah zai yi maganin su duka, insha Allah, duk Allah zai maganin duka munafukan. Ki haƙuri da Allah, ya haƙuri. Sannan dan Allah mama, ki daina ganin laifin Mabaruka.
Wallahi ba ta da laifin komai, ita ba ta san ma komai a cikin wannan abin ba, mama.
Laifin danginta ne ishafe ta. Dan ka kwana da sani. Alhaji Adnan ya zo har cikin gidan nan.
Ba Alhaji Adnan kuwa?
Mahaifin wannan yaron Alwan da ka daka saboda mabaruka.
Ko wannan shashashan dama sunansa Alwan ma? Ni ne ruwana da wani mahaifi? Ni duk fa wannan ba shi ya dame ni ba.
Wannan fa yaron a zauce yake, an riga an kurɓe shi. An shanye shi. Na shiga uku ni Baraka. An shanye shi. Kin ji? Waya kama ɗaya ta duka kamar an aiko shi. Wai shi ne wa.
Allah ya sauke.
Ke.
Amin.
Ke, ki daina sa baki in ana magana nan. Ki daina sa baki. Duk ita ce take asasa komai. Su ne munafukan tsakiyar da ba sa ƙasa ba sa sama. Ki haƙuri, mama.
Cabɗi can. Wato ni yadda na haifa take bi na sau da kafa ita ce munafuka yau a wurinka. Haidar!
Ni ma ke kika haife ni.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Sirrin kasuwanci na, duk da ni mai ƙaramin ƙarfi ce, amma hakan bai karya min da gwiwata ba, ina tsaye dam akan ƙafafuna.
Yanayin faɗaɗar kasuwancin kayan marmari na ya ƙaru bisa kaso mai yawa, duba da yanayin yadda kwastomomi na suke share mana hawaye.
A koda yaushe na fito kasuwanci na ina jin daɗi, kwastomomi na suna cewa suna jin daɗin mu'amala da ni.
Kwastomomi na
Su ne abin alfahari na, domin su ne abokan zamana a kullum a wajen sana'ata ta kwalliya.
Kwarai da gaske, da datar Dorosoft nake amfani wajen tura mu kwastomomi na style na kalar ɗinkuna na. Tsadar datar da take addabar mu yanzu a faɗin Najeriya, Dorosoft ne kawai suka yi fice wajen sauƙaƙa mu kwastomominsu a wajen mu'amala.
Datar Dorosoft ita ce sirrina.
Sirrin kasuwanci na shine amfani da datar Dorosoft.
Kasuwancin zamani a yanzu sai an haɗa da datar Dorosoft.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Dorosoft ba mu da na biyu.
Gaskiya ni Anti Hassana ba ku kyauta mun ba. Duk abin da za ku ba zai tsaya iya kaina ba har sai kun ɗauki kafa kun je gidan Haidar kun cima mahaifiyarsa mutunci. Wannan aini kuka cuta kuka ɓata wa suna, haba dan Allah.
Hakan da muka yi Mabaruka shine daidai, gwanda mu nuna musu bambanci.
Wanne daidai? Wannan dai kawai cin zarafi ne.
Wai Mabaruka, na tambaye ki ne ko kuma dai me? Idan kika tafi gidan Haidar, mahaifiyarki tana fushi da ke. Kina tsammanin zaki ga da kyau ne? To fushin mahaifiyarki sai yayi tasiri a kanki daga nan kuma har ki koma ga Allahnki. Yanzu dan Allah kalla. Ke ba kya kallon halin da mahaifiyarki take ciki? Shin zaki auri Haidar domin farin cikinki ke kaɗai ko kuma zaki auri Anwar domin farin cikin mu?
Wai Anti Hassana, me yasa sai a irin wannan ranar zaki zo min da wayannan maganganun ne? Me yasa sai a irin wannan lokacin zaki zo min da wayannan zantuttukan? An yi abu tun a baya ya riga da ya wuce, to yanzu me na taso da shi?
Saboda tsira da mutunci ya fi tsira da soyayya. Ki ɗauki misali a kaina. Ke da Haidar ne kaɗai kuke son juna, amma baya da haka babu wani wanda yake son ki a dangin shi.
Idan dangin shi ba sa so na, ai ni ma dangi na ba sa son shi, kuma a haka muka yarda muka aminta da juna za mu yi rayuwa da juna. Ba sai na je dangin shi ba ni shi ma kuma ba sai ya zo dangi na ba.
Duk wulaƙancin su da rashin mutuncin su da za su mana za mu jure. Amma a na yanzu ba za mu taɓa jurewa ba.
Ummanmu.
Na'am.
Anya, anya mutanen nan ƴan uwan su Mabaruka ba su da wani alaƙa da maita?
Me yasa kika ce haka?
To Umma, dan Allah ke ba kya ganin abin da yayi yake yi? Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa kamar sun lashe kurwarsa. Ji yake fa zai iya ɓata da kowa akan wannan yarinyar, ke ganin ta figaggen nan zai ɓata da kowa hatta ma ke Umma.
Ai nashi kike gani. Ai ita kanta Mabaruka munafuka mayya ce. Ke in ba mayya ba ƴan uwanta ba yanda ba su ba akan ka ayi abin nan. A fasa auren nan. Wallahi ta makale ta ce lalle lalle sai an yi.
Haba anti, menene sabo a cikin wulakancin dangin su Haidar? Ba su yi wanda ya fi shi a baya ba ne? To me yasa na yau zai zama daban? Kuma idan gaskiya ma ake bi, me yasa kuka je har gidansu?
Idan za ki iya jurewa ko kuma ni zan iya jurewa, to mahaifiyarki ba za ta iya jurewa ba. Don haka zaɓi biyu gare ki, wanda mahaifiyarki ta baki, ko ki samu wata uwar daban, ko kuma ki haƙura da auren Haidar ki je ki aure Anwar.
Ai bari in gaya miki, gani suka yi ruwa ya ƙare wa ɗan kada, shine fa suka yi tattaki suka zago suka zo nan. Ai ba mafaka.
Umma, nasu wasa ne. Ya zama dole mu ƙara dage dantse akan wannan al'amari. Domin fa Umma lokaci na ƙurewa. Ba zai yiwu mu sa ido muna ganin rayuwar yaya zai ta gayyara ba. Anya Umma. Umma, ba kya ganin ya kamata mu ɗan sa malamai a cikin wannan al'amarin?
Yaushe zan yi sake? Na'ima? Tun yaushe na tura rabinta lokacin da ta zo ma kina ɗaki baki san ta zo ba. Na ce te maza ta je ta yi abin da ya kamata kafin 11 ta yi gidan nan zai ɗinki ba masa katsinki.
Kai Umma. Umma, ina son ki. Gaba ɗaya tunaninmu iri ɗaya ne Umma.
A'a.
Ina za mu yadda mu zauna? Don wallahi wallahi Umma za su mana saki yadda babu ruwa, ina gaya miki. In ba mu dage ba, Umma, ko kuɗi ne ma in ta kawo malamin nan a ƙara masa kuɗi. Nan da fa 'yan awanni ne.
Na sani. Ai wannan zaman da kika ga na yi, zaman fa jiranta nake in ji me zai je ya zo. Me ba a tsi. Yaushe zan saki wannan mugun irin?
Kai, mun shiga uku. Wai haka kawai Allah ya haɗa ka da karfa. Yarinya ta makale, iyayenta ma sun makale.
To an kwantai.
A masansani ba dole ba, ta ga ɗansa walwali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mama, abin da Anta Hassana take faɗa min gaskiya ne?
To, bari ki ji in gaya miki, duk abin da kika ji ya fito daga bakin antinki, kamar ni ce na faɗe shi.
Amma mama, me yasa sai a ranar ɗaurin aure na zaki ɗauki wannan tsatsauran matakin?
Amma kin fi kowa sani tun a baya ba na ƙaunar aurenki da Haidar.
Amma mama, me yasa duk waɗannan abubuwan sun riga sun faru a baya sun wuce, sai a ranar ɗaurin aure na za a yi ta maimaitawa? Yau fa ranar ɗaurin aure na ce. Ina ƙara maimaita muku, ranar ɗaurin aure na ce.
Mabaruka, ba za ki taɓa auren Haidar ba. Idan har na bari kika aure shi, kamar na ɗauki takobi na tsara kan 'yata ne.
Kamar ya, mama?
Alwal shi ya fi dacewa da ke, domin shi ne wa alkawarin cewa zai aure ki. Idan har ba kya so na kamu da cuta ta sanadiyan baƙin cikinki akan auren Haidar, ki yadda a ɗaura miki aure da Alwal. Kin ji abin da na gaya miki?
A daina sani ɗari-ɗari, ɗari-ɗari kanka bani bari-bari, bari-bari zana zo ga kai da sauri.
Hai. Wallahi gojeji nake, zuciyata kamar za ta fashe wallahi. Wai wannan wace irin masifa ce? Abin nan ya min yawa, na rantse da Allah.
Haidar, wannan wace irin magana ce kake? An gaya maka kalubalen da kake ciki, ita Mabarukan ba ta cikin wannan kalubalen? To ita ta iya jurewa, ballantana kai. Ka samu ka yi haƙuri, komai da kake gani na duniyar nan lokaci ne. Duk abin da ya farko zai ƙarshe, wata rana zai zama labari.
Amma dai wannan masifar ba kowa ne irin haka take faruwa a bikinsa ba. Ina jin ni dai ba wanda irin wannan bala'in ya taɓa faruwa a kansa ran ɗaurin aurensa, sai a ranar ɗaurin aure duk wannan abin zai zo ya faru.
Wallahi in ka ji na wani, kai sai ka rataye kanka, saboda na kama mai sauƙi ne.
Wannan ne mai sauƙi?
Mai sauƙi ne.
Yanzu abin da ya faru a kaina a yau mai sauƙi ne?
Ka samu ka yi haƙuri.
A'a ba da Allah, da Allah, da Allah fita mana. In ko irin wannan abin da ya fi wannan ya faru akan mutum sai dai mutuwa. Wallahi na rantse da Allah yana wuce haka mutum mutuwa
Wace irin magana kake, Haidar? Kai kwantar da hankalinka mana.
Zuciyata ka ji tun wallahi ta kumbura.
Hello Bili.
Hello, Na'ima.
Yawa, na tura miki hotunan ta ta WhatsApp har ma da nambanta.
Okay to.
Bili, ki tabbatar da kin yi abin da ya dace. Domin yau ake son komai da komai ya wakana.
Sai ma kin faɗa? Ai ki zuba ido kawai ki sha kallo.
Kawai dai ina ƙara tuna miki ne. Ai na san ke aikin gama ne ya gama. Hmm? Dan Allah dai ai abin da ya kamata.
No, kar ki damu, baki da matsala, Na'ima.
Tabbas yau auren nan ya tarwatsi, ya gama tarwatsi ba. Tunda kuka haɗu da sharrin Bili, kamar an fasa bikin nan an gama.
Kunnuwa na sun yi tauri, sun yi tauri ban biɗar wani ƙari.
Idan har na bari kika aure shi, kamar na ɗauki takobi na tsara kan 'yata ne. Ki yadda a ɗaura miki aure da Alwal. Kin ji abin da na gaya miki?
Yanzu na fahimci iya ni da kai ne kawai muke son auren nan.
Haka dama abin yake. Haba Mabaruka, ki kwantar da hankalinki. Ni fa mallaki ki. Me ne yasa na rabu da ke? Har abada ba dalilin da zai sa na rabu da ke, muna tare har abada, kin ji?
Assalamu alaikum.
Dakata a nan. Sheɗaniya, kuma duk abin da kike ji da shi Allah ya fi ki.
Mabaruka ko? Dakata. Ni ba wani abu na zo ba, na zo in faɗa miki gaskiya ne akan Haidar wacce baki sani ba.
Wannan ita ce gaskiya da kike so ki faɗa mun?
Wannan Tana ɗaya daga cikin gaskiyar da nake so in faɗa miki.
Kin ga malama, ina so ki sauri ki gaggauta gaya min abin da ya kawo ki, saboda akwai abin da nake yi ina so in shiga.
Dama ina son faɗa miki ne, tsawon shekara 5 kenan ni da Haidar muna soyayya. A shekara 5 ɗin nan, kin san sau biyu yana sa ina zubar da ciki? Kuma cikin nashi. To ni kin san ma me ya kawo ni wurin ki? To dama na zo ne in shaida miki irin halayyan Haidar. Domin kar sai kin aure shi daga baya ki ce wai baki san me halin shi ba. Kin gane?
Kunnuwa na sun yi tauri.
Duk wata kulawa da ma'aurata suke ba wa juna, muna ba wa junanmu da ni da Haidar. Bari ki jin gaya miki, igiyar aure kaɗai ce babu tsakanina da Haidar.
Ke dakata Ƙaramar karuwa, ƙaramar ƴar iska.
Ai ban gama ba, Hajiya. Kin san ma me? Abu mai muhimmanci da nake so ki sani. Duk da kin san cewa yau ce ranar ɗaurin auren ku ke da Haidar. Kin san me yace? Dan Allah in taimaka mishi in ba shi lokaci na a yau. Domin ba zai taɓa samun mace kamata ba. Ya faɗa min maganar kayan da aka kawo maki, kika ce ba ki so ki da danginki. To ina tabbatar miki da cewa wanda aka kawo miki yau ni ce na bashi su ya kawo miki a matsayin gudunmuwa. Za ki iya rayuwa da shi, amma ba zai taɓa samun farin ciki kamar yadda yake samu a wurina ba. Dakata! Wannan barin ba nawa bane, wannan marin da Haidar ya dace, ba da ni ba. Kin gane? Saboda haka dabara ya rage ga mai shiga rijiya. Ni dai na riga na gama isar da saƙona.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, ɗaya.
Salamu alaikum.
Wannan karkaka da ni. Ubangiji ya rabbal alamin, Allah ya maka albarka.
Yau Allah ya mun gama.
Alhamdulillah, yau na ga jikana ya gama bautar ƙasarsa. Ina ma na so a ce iyayenka suna da rai ka gama wannan.
Yanzu ma za su yi alfahari da ni.
Albishirinka. Da fura tana nan na dama maka. Kuma na yanka zabuwa katuwa.
Magana ta Ina zuwa.
Yawwa.
Kira ne. Sabaka dai. Ya gani nan ayi na ma ƙara so ƙauyenmu. Okay sir. Ina godiya sir. Yanzu? Okay sir. Thank you sir. Inna lillahi wa inna Wallahi takaddun na makaranta aka ce in tura za a samu mun aiki.
Menene?
Kuma ba data a wayata, ta ƙare tun a mota.
Yo albishirinka.
Goro.
In dai data ce, to mu ma ta zo mana nan garin.
Au. Wai kaka ke ma kin san data?
Ai mu data ta cika garin nan fam.
A ina?
Ga ta a gurin Musa mai caji.
Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Daga salama na Habibu.
Ma Musa.
Saukan yaushe?
Yanzu na shigo wallahi.
Ya na ganka kama a guje?
Wani sako zan tura ta mail yanzu nan, sai aka ce min kuna da wai data.
Kwantar da hankalinka, nan ƙauyen ai gaba ɗaya mu Amisoft ya karaɗe mu. Da shi muke gadi, da shi muke fara. Ka gan shi.
Amisoft.
Ko ka shiga ka sauƙi.
Amisoft application ne da ake amfani da shi birane da karkara. Za ka sauke data mafi rahusa, mafi arha, sannan za ka biya ne bill da duk sauran abubuwan da ake amfani da su da data. Amisoft.
Amisoft.
Dar da mutum.